Yau Alhamis za a ci gaba da gasan zakarun Turai, amma ta Europa League, da za a ɓarje gumi a wasa da dama. Wasu daga cikin fafatawan: Aston Villa da Young Boys, Feyenoord da Celtic, Ludogorets da Celta Vigo, Porto da Lille da na Roma da Midtjylland. Haka kuma akwai tsakanin Viktoria Plzen da na Freiburg, Crvena da FCSB, Bologna da Salzburg, Nottingham Forest da Malmo da Panathinaikos da Sturm Graz. Dan wasan Brazil Luis Diaz ya zama ɗan wasa mafi shekaru da ya ci ƙwallo a Champions League bayan da ƙungiyar Pafos ta tashi 2-2 da Roma a jiya. Mai shekara 38 ya ci ƙwallon ne da kai. Paul Pogba ya ɗumama benci a karawan wanda ya koma taka leda a makon jiya bayan shekara 2 da aka dakatar da shi akan shan abin ƙara kuzarin wasa. Sauran sakamakon wasan da aka buga a jiya Laraba: PSV ta ɗura 4-1 a ragar Liverpool kuma Anfield. Ita kuwa Arsenal ta takawa Bayern Munich birki da ta doke ta 3-1 a Emirates. Karan farko da ƙungiyar ta Jamus ta yi rashin nasara a kakan nan bayan cin wasa 17 da can jaras ɗaya a dukkan karawa. Wasu daga cikin sakamakon Champions League a jiya: Atlético Madrid ta ci Inter Milan 2-1 a Sifaniya. Atalanta ta je ta doke Frankfurt da ci 3 babu ko ɗaya. Paris Saint-Germain ta ɗura 5-3 a ragar Tottenham. Sporting ta yi nasara da ci 3 babu ko ɗaya a Portugal a kan Club Brugge. Da wanda Real Madrid ta je ta yi nasara a gidan Olympiacos a Girka da ci 4-3. Kuma Kylian Mbappe ne ya ci dukkan hudun rigis a fafatawar. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.